Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 20. Tsaye yake can san baranda yana sanye da kwata wayar, jikinsa babu riga. Fresh neck skin ɗinsa sai glowing yake sosai. Back ɗinsa suka fito raɗa-raɗa a jikinsa. Ya ƙara mummurɗewa, ya ƙara haske da sheƙi. Jikinsa na glowing, haka yasa ƙara fitowa da tattoo ɗin hannunsa don ɓarere. Na hannun dama a hankali yake shan wine ɗinsa da ke hannunsa wanda ta ji ƙanƙarori cikin glass cup. Yanayin yadda yake ɓata fuska yana sha, haka zai ƙara tabbatar ma da ba wai dan yana jin daɗin ta yake sha ba, sai kawai dan zuciyarsa ta manta damuwa da ta tarar masa ta masa yawa ne. Sosai yake jin zuciyarsa na kunci, musamman idan ya tuna lokacin aurensa yan kwanaki ne kalila. Babu abin da ke ƙara dagula masa lissafi sai idan ya tuna da yarinyar san ba ajinsa bace ba. Babban abin da ke ƙara ɗaga masa hankali kuwa shine har yau ya kasa sanin ta hanyar da zai fuskanci Kara da zancen aurensa, wanda haka ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba zai ballo ba. Rungume sa da aka yi ta baya ne yasa ya lumshe ido saboda yanda Mina ke yawo da hannunta a six pack ɗinsa. Juyo da ita yi sosai suna facing ɗin juna, tana kallon sa tamkar ta haɗiye sa, dan ba ƙaramin kyawu ya ƙara mata ba. Sai dai ya rame kaɗan light skin ɗinsa. Light kiss ta sakar masa a lips tana mai kankance ido. Akram ya katse ta da cewa, "You have to leave now." "Why now, Tiger? Ban gaji da ganin ka ba fa. After all, jiya fa na zo, kuma saboda kai na zo Nigeria. And so ai kin san wace ce Kara ko?" Ya faɗa a taƙaice ta da rabawa ya wuce Mina da ke tsaye. Tabbas bata manta wace ce Kara ba, matar da ta nemi ranta ido rufe. Da farko ta tunanin za ta iya rabuwa da Tiger ta dalilin Kara, amma sai gashi ta kasa yin hakan. Duk da cewa har yau gargaɗin da Kara ta mata yana yawo a zuciyarta. Ƙara rufe ƙofa ne da ita daga duniyar tunani. Lokacin Akram ya fice, ya je mata kuɗi saman bed kamar yadda ya saba kowane lokaci idan ya more ta. Wani abu ne ya sauƙi zuciyarta mara daɗi. Ita a rayuwarta san kuɗin Akram bai rufe mata ido ba. Ita burinta ɗaya ne, ya zama mallakinta. Ta yi bakin ƙoƙarinta na ganin cewa ta mamaye zuciyarsa, amma still har yau ta kasa gane cewa ita ɗin son sa take ba wai sha'awarsa ba, kamar yadda shi ɗin ke sauke buƙatarsa ya biya ta kawai. Akram ba ƙaramin namiji ba ne ba, domin a ko ina ba shi da makusa har shimfiɗarsa, dan ba ƙaramin iya juya mace ba. Ta mato a kansa murus ba. Ido Mina ta mishi, wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata. Yaushe ne Akram zai zama nata mallakin ta? Ganin tunanin ba zai fishe ta ba, ta miƙe ta shige toilet domin wanka ta zo ta bar ƙasar ma kamar yadda Akram ɗin ya umarce ta. Wannan kenan. To mama ta shigo ɗaki ta samu baba na waya da Abba, yana faman yi masa godiya cike da tsantsar farin ciki. Waje mama ta samu bakin gado ta zauna har baba ya kammala wayar, ɗauke da fara'a ya ce, "Ki ji da yaya Muntari, yanzu nake masa magana akan kayan ɗakin Ikram. Ina za a kai su? Don gobe kike cewa za ku je jere Abuja ko?" Jinjina kai mama ta ce, "Insha Allah." Ya faɗa maka inda za a kai kayan dai ko? Magana da muke yanzu ma kenan kika same ni. Faɗa ma ya dinga yi wai wani irin jere, ko da Ikram ba ɗansa za ta aura ba. Ai shi zai ɗau wannan nauyin, balle kuma yanzu da za a yi tuwo na mai nan. Ni dai kawai na ci gaba da hidimar biki na ɗaurin aure, za a zo ɗaukar amarya. Kin je yadda muka yi da shi. Ya ɗauki nauyin yi wa Ikram komi. Jumma mata har cikin zuciyarta take jin babu daɗi, don har ga Allah ba ta so a ce ba a kai Ikram da ko tsinke ba, saboda haka shi zai ƙara janyo mata wulaƙanci wajen mami. Baba ne ya katse ta da cewa, "Ya na ga kamar akwai damuwa, ko ana buƙatar wani abin ne, uwar amarya?" Baba ya faɗa cikin sigar zolaya, duk da ya gano damuwar mama akan hakan ba akan hakan ba ne ba. Murmusawa ta ce, "Ba wani abu, ka taya ni wa Muntari godiya sosai idan kun yi waya." Kana mama ta sa kafa ta fice. Wannan kenan. To duk wasu kaya da yake ganin su zai buƙata su yake loda a jakarsa ta goyo, dan ba wasu kaya zai jida ba, duka kala biyu ne zuwa uku, sai abin da ba a rasa ba. Sosai jikinsa ya sanyi, babu wata walwala ta tare da shi. Inda zai iya dakatar da wannan auren da baba ke shirin haɗawa, da babu abin da zai hana sa dakatar da shi, ko dan farin cikin abokin nasa. Turo ƙofar ɗakin da aka yi nisa Umar juyowa ya zuba Habib ido wanda ya rame sosai. Damuwa ta tarin masa ta yi masa yawa. Duk wani farin ciki na Habib yanzu ya ɗauki ya koma tamkar kurma. Shi kai yanzu yanzu haƙurin zama yake da shi. Dan sam sosai halinsa ya canza, ya koma wani sabon mutum mai murɗaɗɗen hali. Maganar Habib ce ta katse masa tunani. "Har zaka tafi? Gobe ne ɗaurin auren Ikram. Gobe ne ɗaurin auren Ikram ko?" Habib ya faɗa yana mai haɗiye hawayen da ke ƙoƙarin ƙwace masa, ya ce, "Ka gaishe min da ita kaji Umar, har yanzu tana cikin raina. Na rasa yadda zan yi na cire Ikram ta koma matsayin da baba ke so ta koma. Na yi ya bakin ƙoƙari na amma na kasa, kowace daƙiƙa, kowane lokaci." Wasu hawaye masu zafi ne suka gangaro wa Habib, yasa bayan hannunsa ya goge. Idanun Umar hawaye suka ciko da hawaye fal cike da tausayin abokin nasa. Aje jakar hannunsa da sauri ya faɗa jikin Habib. Ya kankame sai yana kuka ya ce, "Na iya yi na Habib, bana so ka ga laifina ko kaɗan. Kai kanka ka san farin cikin ka shine nawa da na Ikram." Umar ya dan ya yi da zancen cikin sakin kuka mara sauti. Ɓamɓarosa daga jikinsa Habib yana sakin murmushi da ya fi kuka ciwo, ya dan bigi kafaɗar Umar ɗin ya ce, Kar ka wani damu, ka ji abokina? Wani abu ya ɗauko wanda ya yi wrapping da wrapping sheet mai kyalkyali ya ce, "Ka ba Ikram wannan, ka ji matsayin gudunmawa ta. Happy marriage life to her." Kawai da kai Habibu yana danne hawayen da ke ƙoƙarin balle masa. Amsar kyautar Umar ya ɗauki jakarsa ya goya. Habib na tsaye hannuwansa zube cikin aljihu. Har Umar ya fice ya mai da ƙofa ya rufe masa. Hawaye ne suka balle masa tamkar famfo, jin kafafunsa na masa nauyi ya nemi waje ya zauna yana gunjin kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Wannan kenan. To dangi da yan uwa duk sun haɗu, na baba kamar raba kafa akai, wasu suna can Abuja, wasu suna nan Kano. Duk yadda su mama suka yi tunanin ba za a yi wani taro ba saboda yadda bikin ya zuwa ƙwararren lokaci, sai gashi abin mamaki dangi da yan uwa ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun hallara sosai ana ta hidima. Sosai Ikram ta ƙara ramewa ta zabge, sai ɗan kai da tsawo da ta ƙara. Kallo ɗaya zaka mata ka tausaya mata saboda yadda ta sa damuwa a ranta. Duk da tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta, amma sai da damuwar ta nuna sosai a jikinta. Ko abinci sai Anti Bintu ta yi da gaske take ci, da abincin san baya mata daɗi. Zaune ta tsakiyar gado take ta zabga uban tagumi, gabanta ke faɗuwa yana yawan tsinkewa. Tsoronta da fargabarta kullum ƙaruwa yake, tana tunanin sabuwar rayuwar da za ta fara a gidan wanda baya son ta, wanda bai jin kunyar jefa mata duk kalaman da suka zo bakinsa. Wani aure su Abba suke son ƙoƙarin haɗa ne wai. Babban tashin hankalinta sai ta tuno da cewa gobe ɗaurin aurenta. Wasu hawaye ne masu zafi suka wanke mata fuskarta. Sosai jikinta ke rawa idan za ta iya tunawa rabanta da abinci tun safe yau, shi ma sai da Anti Bintu sai da gaske. Jidda da shigowar ta yanzu ɗauke da plate ɗin abincin, sosai jikinta ya ƙara sanyi. Sai yau ma ta ƙara ganin yadda Ikram ɗin ta koɗe ta jime duk da gyaran jikin da ake mata, amma ba kama saboda tsabar tunani da rashin cin abinci ya hana ta auki. Hawayen idanunta ta danne ta ce, "Ikram, ga abincin ki nan, ki daure ki ci don Allah, ko don lafiyar jikinki." Jajayen idanunta Ikram ta zuba a Jidda, jikinta na rawa. Ta kama hannunta cikin sarƙewa harshe ta ce, "Yanzu shikenan ni da ya Habib, shikenan gobe zan zama mallakin wanda bai san daraja ta ba da mutunci na ba. Wallahi Jidda ba shi da kirki, kar ki ji irin maganganun da yake yi. Sam na kasa faɗa wa kowa irin halinsa da mugaye yake kama. Ko bacci na kwanta da zarar na yi mafarkin sa a firgice nake tashi. Sam auren nan babu alkhairi ina ji a jikina Jidda." Kuka ne ya ƙwace wa Ikram. Jidda ma kukan take tana shafa kan Ikram ta ce, "Ki daina ɗaga hankalinki, kar ki ɗauki maganarsa, kawai dai faɗi yake, ta zai cutar da 'yar uwarsa? Kin ji ƙanwata? Kin ji ƙawata?" Jinjina kai Ikram ɗin take, jikinta na rawa ta ɗauki spoon ɗin abincin da ke gabanta tana tura shinkafar cikin plate ɗin. Ba wai don tana jin daɗin cin abincin ba. To aka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, in ji Malam Bahaushe. Wannan aka yake domin yau take Juma'a, wadda ta kasance ranar ɗaurin auren Ikram da Akram. Wannan rana rana ce mai girma da muhimmanci da kuma ɗimbin tarihi a wajen baba. Ta hannu ɗaya Abba shi ma cike yake da farin ciki domin kuwa tun ƙarfe 9 na safe ya iso Kano, maimakon ƙarfe 2 da za a ɗaura auren. Kowa ka kalla a wannan lokacin zaka same su cikin ɗimbin farin ciki saɓanin su wayanda ake hidimar domin su. Wani irin sanyin jiki yayi sosai. Jikin Ikram yayi sosai, take jin wani faɗuwar gaba da tsantsan tsoro mai yasa zuciyarta ke rauni da kanta take wa kanta wannan tambayar, ganin yadda sosai tsoro da fargaba ke addabar zuciyarta. Tun safe yau ta kasa taɓuka komai, kuka ma sam ya ƙi zuwa, ko ta ji sauƙin zugi da raɗaɗin da zuciyarta ke mata. Tun daren jiya idanunta suka ƙeƙashe da zubar hawaye, makoshinta ya bushe, ko haɗiyar miyau ya zubar mata aiki. Lif ta ƙare jikin gado, wani zazzaɓin ya rufe ta irin mai cin jikin nan sosai. To duk wanda ya samu nasarar samun Akram a halin yanzu zai hango tsantsar tashin hankali da ke kwance a fuskarsa. Bai taɓa tunanin furucin Abbansa zai zama gaskiya ba sai yau da ya tabbatar da ranar ɗaurin aurensa da yarinyar da san bata cikin tsarin matan da yake da burin kasancewa da su a matsayin mata, cikakkiyar bagidajiya yar ghetto area wanda san baya tunanin akwai wani abu na wayewa a cikinta. Bugu da ƙari ma baya son ta, yana da zaɓin sa wacce ta kwanta masa a rai, wanda yake ganin ita ce daidai da tsarin rayuwarsa. Wani irin zugi da raɗaɗi zuciyarsa ke masa, musamman idan ya tana furucin Abba na cewa dole ya halarci ɗaurin aurensa. Labbansa da suka bushe saboda tsabar tunani, a hankali ya ɗan ciza labban nasa yana murza hannunsa a hankali. Nawab da ke gefe zaune har ya gama shiri yana jiran Akram, wanda ko motsa ya kasa yi daga zaune yana daga zaune kayan Akram ya aje da ke gefe hannunsa cikin taushin murya ce, "Tiger, ya kamata ka tashi ka shirya, lokaci fa na tafiya. Dan damuwa ba naka ba ne a halin yanzu." Jajaye idanuwansa Akram ya zuba farar haɗaɗɗiyar gizna ɗin wacce kuɗinta ya haura 50K wanda ke aje a saman gado. Tana ta ƙyalli, babbar riga ta sha ɗinkin sarauta wanda duk wannan aikin na Nawaf ne da Abba ya miƙe da ya miƙa wa kai tsaye. Nawaf ɗin miƙewa a hankali ya ƙarasa bakin firij ya ciro kwalbar waya na ɓalle hannunsa ɗaya na cikin aljihunsa, dan a wannan lokacin waya ɗin kaɗai yake ganin zai iya yaye masa damuwarsa ya manta komai. Bai yi aune ba Nawaf ya ƙwace kwalbar yana maka masa rara. "Me kake shirin yi ne haka Akram? Yau fa ɗaurin aurenka, so kake mu je Kano kana a bige ko so kake ka wulaƙanta Abba gaban bainar jama'a? Ka mai da hankalinka Akram, idan ba za ka shirya ba zan kira Abba na faɗa masa."
Kai ba abin farin ciki ba ne ba a ce ka sami yarinya a gidan mutunci, yarinyar nan ba ta da wani aibu. Akram, ka daure kai wasu Abba biyayya mana. Na tabbata zaka ji daɗin wannan haɗin kuma zaka faɗa min ko ba yau ba. Wani kallon ƙasan ido Akram ke jifan Nawab da shi, wanda ya haifar masa da yin shiru babu shiri. A zafa Akram ɗin ya kwashe kayansa da ke saman bed ɗin. Dama ya wanka ya fara shirya fuskarsa nan tasa tamo, ya zaro na ɗan half cover shoe black ya zaro daga ma'adanar takalmansa. Takalmi ne mai kyan gaske wanda aka sanya kuɗaɗe wajen sayen sa. Hulan da ya zaro mata musamman ce, ita ma a jikinta akwai ratsin black and white. Sai da ya gama shirya kansa cikin gazna wacce ta sha aiki malum malum sosai, yayi wani irin kyawu mai ɗaukar hankali. Takalma ya zura a kafafunsa sannan ya soma ƙoƙarin ɗaura agogonsa na kamfanin Gucci mai tsadar gaske. Yana kammalawa ya sanya hula a kansa. Ba ƙaramin kyau Akrami ba a cikin wannan shigar ba. Wani da ɗaukar hankali kwalliyar tasa ta ga sajensa da ya kwanta akan fuskarsa. Juyawa ya ɗan kalli miro, shi kansa ba ƙaramin kyawu ya ga yayi wa kansa ba, musamman yadda kwarjininsa ya sake bayyana a fili. Sai dai har lokacin zuciyarsa na zugi, musamman idan tana da cewa duk wannan hidimar da ake ba ta gabansa, sai dai ya ƙara jin zuciyarta ta tushe masa, san babu wani abu na farin ciki a cikinta. A hankali yake sakowa daga steps a wannan karan sosai jikinsa ya sanyi ganin cewa zai zama ango dole, angon dole babu shiri, zai zama angon dole babu shiri. Ina ma zai iya ja da Abba da ba abin da zai hana sa datse auren nan. Sai dai zuciyarsa ta riga ta gama kitsa masa irin hukubar da ya tanadar wa Ikram din. Tabbas sai da na sanin aurensa, sai da kwambace kiɗa da karatu, sai ta ɗanɗana kuɗarta na aurensa. Sai gidan ya zama tamkar makabarta mafi kunci a gidan duniya. Har lokacin fuskarsa na ɗaure fiye da kullum, amma duk da haka hakan bai hana zallakensa fitowa ba. Nawab na biye da shi a baya, haka suka sauko ƙasa. Dangin Abba da suka zo, kasancewar rabuwa aka yi gida biyu. Guda suka sanya har da momi, ganin ango ya sako ana cewa, "Ango ka sha kamshi." Har lokacin yana kiɗime ne wata yayar inna ce ta ja masa kumatu tana cewa, "Wai kai baka fara'a ne ko ranar auren naka baka fara'a? Wannan ai sai ka ba amarya tsoro da wannan fuskar taka." Nawab ne ya zunguro sa, murmushin gefen baki ya saki wanda ya fi kuka ciwo. Kowa na wajen yana mai cewa, "Masha Allah." Har suka fito, duk yadda ya so ya ga mami abin ya faskara, dole ya haƙura suka fito. Lokacin su Jabir sun fito su ma cikin wankan su mai ɗaukar ido, don su ma cikin malin malin suka shirya na blue gizna, sai smile suke saki don su wannan zaɓin na Abba ya musu 100%. Da kai ne rufe Akram gani yadda kannansa ke rawar kafa, san ba su damu da damuwarsa ba. Haka suka shishige motoci. Abba ko dama tun da sassafe ya riga da ya bar garin. Kasancewar a jirgi suka tafi Kano, ba su wani daɗe ba suka iso. Lokacin ƙofar gidansa Ikram ta cika makil da ɗimbin mutane. Kasancewar a madaidaicin masallacin unguwar za a ɗaura auren, duk da cewa Abba ya so a ɗaura a Wudil, Allah bai nufa ba saboda yadda bikin ya zo a ƙwararren lokaci. Da yadda ya Umar ya so ya haɗu da Ikram a daren jiya, abin ya faskara. Yanzu ma ƙoƙarin ganin ta yake domin ya bata saƙon ya Habib, amma cunkoson mutane ya hana. Wannan dalilin yasa ya haƙura yana zaman jiran a ɗaura auren tukunna. Bayan Lima da magabatan amarya sun haɗu da manya-manyan ƙusoshin gwamnati da 'yan kasuwa, abokan Abba, dan san ba abokan ango ko ɗaya daga Nawab sai shi. Daɗin Habib ma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya zo ɗaurin aure. 'Yan unguwa ko kowa da abin da yake cewa, wai kuɗi ne ya sanya baba ya hana Habib Ikram. Ɗimbin mutane sun shaida ɗaurin auren Aisha Ibrahim da Muhammad Muntari akan sadaki ₦100,000 lakadam. Akram da ke wajen masallaci jiya tamkar an watsa masa ruwan zafi. Wata irin zufa ce ke karyo masa. Babu shiri sosai jikinsa ya sanyi, ya rasa ina zai tsoma kansa. Idanunsa suka ƙara rinewa zuwa ja saboda tsabar tashin hankali. Ji yake tamkar an ɗaure sa. Mutane ke zuwa suna miƙa masa hannu suna masa Allah ya sanya alkhairi. Sai yake ganin hakan tamkar a mafarki, kamar ba gaske ba. Nawab ne ya kama hannunsa suna ratsa cikin mutane, jin kansa yake wani gingiringin. Har suka ƙarasa wajen su baba. Har ƙasa Akram ya tsugunna ya gaida su. Baba ya ce, "Kada ka manta amana maka baka Ikram, kuma yar uwarka ce, ko da ba aure a tsakaninku kai din yaya ne a wajenta. Allah ya taya ka riƙe amana." Wani abu mai ɗaci Akram ya haɗiye a ran shi ce, "Amana?" Amma a fili sai ya ɗaga kai. Baba ko sai ya ƙara ji Akram ɗin ya burge shi. "Allah ya baku zaman lafiya." Cikin murna Nawab ya amsa da amin. Wayar Akram da ke aljihu ta wururi. Fito da wayar tare da koma gefe. Sunan Kara ne ya bayyana a cikin screen ɗin wayar tasa, ras ƙirjinsa ya buga. Har wayar ta katse bai ɗauka ba. Sako ne ya shigo wayar kamar haka. "My love, I'm back." Da sauri Akram ya fara ratsa ta cikin mutane domin ya bar wajen. Ya tara numfashin Kara tun kafin ta tafi gidansa na Maitama da ta ga na Maitama ta ga abin da ke faruwa, ya zama masa dole ne ya juya Abuja a halin yanzu nan. Guda gidan ya ɗauka da cewa, "Alhamdulillah, an ɗaura auren Aisha Muhammad. Allah ya sa wannan aure albarka. Ikram da Akram, wannan shi ake kira da tuwo na maina." Tsoffi da suka shigo gidan sai Ikram ke faɗin haka. Ikram da ke bakin gado zaune tana sanye cikin atamfa riga da zani mai ratsin kofi brown and orange, tana sanye da mayafi kofi brown. Ta matuƙar kyawu tamkar ita ta kanta dan kyawu. Raras ƙirjinta ya buga tamkar zai yi tsalle ya fito waje saboda tsabar tashin hankali. Shikenan kaddara ta sa almakashi ta datse mata farin ciki.
Kalaman Akram ne na baya yake dawo mata tamkar yanzu yake faɗa mata. Wasu hawaye ne suka balle mata tamkar famfo. Jidda ma kuka ta suke ganin shikenan yayanta ya rasa Ikram. Rashi ku na har abada. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.